Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, 14 ga watan uku na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa jam'iyyar PDP ta yi kira ga Godswill Akpabio da ya yi murabus daga shugabancin Majalisar Dattawan Najeriya. PDP ta yi kiran ne yayin da take goyon bayan Sanata Abdul Ningi wanda aka dakatar. Jam'iyyar ta yi iƙirarin cewa an dakatar da Ningi ne don a ɓoye gaskiya kan cushen kuɗi da aka yi a kasafin shekara ta 2024. Haka zalika, al'umma dama sun fito sun tofa albarkacin bakin su ganin yadda aka dakatar da shin, musamman ma mutanen Arewa, tare da bayyana alhinin abin da ya faru. Ma'aikatar sufuri ta yi nasarar samun dala biliyan 1.3 domin kammala ginin aikin dogo daga Kano zuwa Maraɗi. Haka zalika, an bayyana cewa za a kammala aikin nan ba da jimawa ba, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya faɗaɗa aikin, tare da cewa wannan aikin zai sa al'umman arewacin Najeriya su yi alfahari da shi. Gwamna Umar Bago ya sanya farin ciki ga walwala a fuskokin ma'aikatan jihar Neja bayan kalaman shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Gwamna Bago ya amince da biyan naira 20,000 20,000 ga ma'aikatan jihar Neja baki ɗaya. Haka zalika, ya bayyana aniyarsa na raba tirela 100 na kayan abinci a faɗin jihar Nejan baki ɗaya. Biyo bayan abin da ya faru a Kaduna, Sokoto, 'yan sanda a Kano sun fara ɗaukar matakan kariya a makarantu, inda jami'an 'yan sandan aka baza su a makarantu daban-daban a faɗin jihar Kano baki ɗaya domin ba da kariya ɗalibai, ganin abin da ya faru a jihar Kaduna da kuma Sokoto. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata an sace almajirai a jihar Sokoto tare da sace ɗaliban makaranta a jihar Kaduna, inda aka bayyana cewa a jihar Kano ɗin an ɗauki matakan kariya kan makarantun tare da sanya jami'an tsaro a lunguna da saƙo. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya faɗi ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi don kuɓutar da 'yan makarantar da aka sace a Kaduna. Sai dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ba za a biya ko sisin kwabo ba ga 'yan bindigan, inda ya bayyana cewa za su yi dukkan wani mai yiwuwa ganin cewa sun kuɓutar da ɗaliban nan ba da jimawa ba. A yayin da ake ci gaba da azumin watan Ramadana, hukumar Hizba ta ja kunnen waɗanda ba musulmai ba a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Haka zalika, ta bayyana cewa su guji cin abinci a idon al'umma, domin hakan zai iya sa su karya dokokin jihar Kano baki ɗaya. Rarara sake kwancewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari zani a kasuwa, inda ya bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari shi ne lalata ƙasar a zantawarsa da Freedom Radio na jihar Kano. Rarara ya kuma ƙara cewa abin da ya faɗa a baya al'umma ke jin haushinsa, amma yanzu sun fara gane gaskiya. Abubuwan da ya kamata ku sani da game da wasu sanatoci guda bakwai da aka taɓa dakatarwa da laifukan da suka yi, inda a cikin sanatocin da aka dakatar a nan baya bayan nan akwai Abdul Ningi da Sanata Ali Ndume. Sai dai masana sun bayyana cewa Abdul Ningi dakatar wanda aka masa yana da ƙanshin gaskiya akan abin da ke zargi. Hukumar Hizba Kano ta yi ƙarin haske kan wasu mutum 11 ta kama a birnin Kano da laifin da suka aikata, inda ta bayyana cewa suna cin abincin a bainar jama'a, kuma musamman ma wanda aka kama ɗin mutum 11 musulmai ne. Amana ta yi ƙaranci a Najeriya. Wani matashi da aka ɗauke shi aikin gida a jihar Legas ya kashe uwar ɗakinsa kwanaki 7 da fara aikin. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ɗin ta tabbatar da kama yaron tare da bayyana matakin da ta ɗauka a kansa. Haka zalika, ta ce tana nan tana gudanar da bincike ganin cewa an tabbatar da gaskiyan al'amari. Gwamnan Adeleke ya bankaɗo wani makirci da ake shiryawa da nufin gurgunta harkar noma da ilimi a jihar Osun, inda ya bayyana cewa an gano wani makirci da ake shiryawa na kai hare-haren makarantu tare da birkita harkar noma a faɗin jihar baki ɗaya. Tsohon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Rivers da wasu mutum biyu sun samu shiga a gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda Tinubu ya gwangwaje su da wasu manya-manyan mukamai. Haka zalika, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta yi aiki tuƙuru da kowane jam'iyya, inda ya bayyana cewa yana aiki ne domin ganin ci gaban Najeriya mai ɗaurewa. Ya kuma ƙara da cewa al'ummar Najeriya su yi haƙuri Nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen halin da ake ciki a faɗin ƙasar. Majalisar Wakilan Najeriya ta ce ta gaji da ƙarin kuɗin siminti da kamfanoni ke yi a faɗin Najeriya. Wannan ta sa majalisar ta nemi ganawa Dangote da BUA da kamfanonin simintin Najeriya baki ɗaya. Ana sa ran ganawar za ta kawo ƙarshen tashin farashin gwauron zabi da simintin ke ƙaruwa a faɗin Najeriya. Haka zalika sun bayyana cewa sun buƙaci a sauke farashin simintin nan ba da jimawa ba. Sanata Abdulaziz Yari ya nesanta kansa daga shirin Atiku na kafa sabuwar jam'iyya. A bayan an rawaito cewa Atiku, Yari da Sanata Abdul Ningi za su kafa jam'iyya don yaƙar jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Sai dai Yari ya fito ya ƙaryata wannan rahoto, yana mai jaddada goyon bayansa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Da alamu Sanata Abdul Ningi na da gaskiya kan zargin cushen naira tiriliyan 3.7 a kasafin kuɗin shekara ta 2024, inda aka bayyana cewa bayanan dalla-dalla da aka gudanar an bayyana cewa sanatan ya yi zargi na kan gaskiya. Ƙungiyar ta sa ido ne kan kasafin kuɗin Najeriya ta bayyana cewa Abdul Ningi yana da gaskiya kan abin da ke zargi a faɗin akan cushen kuɗin da aka yi na shekara ta 2024 a cikin Najeriya. Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi magana kan ɗaliban da aka sace a jihar Kaduna. Tinubu ya yi nuni da cewa ba za a biya miyagu ko sisin kobo ba domin kuɓutar da 'yan makarantar, ya kuma umarci jami'an tsaro da su gaggauta ceto yaran daga hannun 'yan bindigar. Haka zalika ya bayyana cewa za su yi ga kafan wando da 'yan bindigar nan ba da jimawa ba. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya ba uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu haƙuri. Gwamnan ya ba ta haƙuri ne saboda kalaman barazanar kisa da wani malamin addinin Musulunci ya yi mata. Bala ya ce wannan abin takaici ne wanda bai kamata ba, inda ya bayyana cewa bai kamata a ji daga bakin malami ba, malamin ma kuma addinin Musulunci, inda ya ba ta haƙuri tare da jaddada cewa wannan abin ba zai ƙara faruwa ba. Majalisar Dattawa ta shiga zaman sirri da ministan birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike. Kwamishinan rundunar 'yan sandan Abuja ya halarci taron bayan gayyatarsa da aka bi, inda aka bayyana cewa ya kamata su bayyana yadda tsaro ta taɓarɓare a faɗin babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, tare da kawo irin matakan da suke shirin ɗauka ganin cewa tsaro ya dawo a faɗin ƙasar baki ɗaya. Jam'iyyar APC ta gana da gwamnan jihar Filato, inda ta bayyana cewa tana masa murna tare da kiran sai dawo jam'iyyar APC. Haka zalika idan ya dawo jam'iyyar APC zai samu alƙawura da dama wanda suka bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi tafiya da shi tare da gwangwaje da manya-manyan mukamai. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin buɗe iyakokin Najeriya, Nijar da ma sauransu. Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya ya bada cewa a buɗe iyakokin ne domin ganin cewa an inganta kayan abinci a faɗin Najeriya tare da kawo sauƙi a cikin al'ummar Najeriya baki ɗaya. Alƙaluma sun nuna cewa akwai masu fama da cutar ƙoda kimanin mutum miliyan 800 a faɗin duniya. Dr. Mujahid Sunusi likitan ƙoda ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, kuma ya faɗa mana hanyoyin da za a gane mutum yana ɗauke da ciwon ƙodan, haka zalika da matakan da ya kamata a kiyaye wajen ganin cewa an kaucewa kamuwa da ciwon ƙodan.